Jarababbiyar ƙwaila kashi na 16. Dan Allah ya Shahid, ka yi haƙuri. Allah sharrin shaiɗan ne, kuma ni ban san cewar Jannat matarka bace ba. Shi yasa nake ganin rashin dacewar abin da kuke yi, amma dan Allah ka yafe min. Ke ma Jannat ki yafe min, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ko dan addamar ja ai na riƙe Jannat, balle kuma ita ce farin cikin abu mafi soyuwa a gare ni, wato mijina. Dan Allah ku yafe min. Ta faɗa tana share ƙwalla wadda ke nuna asalin nadamar ta a fili, amma a zuciyarta kukan baƙin ciki ne yadda suke zaune maƙale da juna take yi. Kallon ta Shahid ke yi sosai yana mamakin kalamanta, sai dai sosai suka yi mishi daɗi domin ta nuna nadamarta akan abin da ta aikata. Ita kuwa Jannat ƙanƙanta idonta ta yi tana bin Lubna da wani irin kallo wanda ba za ta gane me kallon ke nufi ba, amma sam bata yarda da kalaman Lubna ba, sai dai idan wani abu ne a ranta, amma wannan nadamar ta ƙarya ce. Bambancin mace da namiji kenan. Komai ƙanƙantar kuwa mace, domin kowanne irin makirci mace na iya ganewa in dai tana da basira, saboda dama Hausawa sun ce mugu shi ya san makwancin mugu ɗan uwan shi. Namiji bai iya makirci ba balle ya san sigar makiran mata take. Wannan aikan sai mace 'yar uwarki. Domin kai tsaye Jannat ta gano makircin Lubna, amma Shahid da girman shi da komai ya kasa ganewa. Nisawa ya a hankali ya ce, "It is ok, yanzu zan yi mako ɗaya a gun Jannat tukunna na raba muku kwana kamar yadda addini ya tanadar. Zan riƙa yin 2 days inda kowacce, abinci kuwa ga 'yan girki nan, sai dai ban yarda mai Jannat ta shiga kicin ba, ta yi ƙarama a yanzu, sai dai nan gaba kaɗan idan za ki iya bata, idan kin dafa fine, idan kuma kun Isha za ta je ta ci kuma duk it is ok, bana da damuwa da hakan, ina fatan kun fahimta." "Eh, ba komai, hakan ma yayi," cewar Lubna. Kallon Jannat yayi da ke lafe a jikin shi ya ce, "Ke fa mai Jannat, kin ji abin da na ce ko?" Ya tambaya yana kallon ta. Ɗage mishi kai ta a hankali kana ta ce, "Uncle Shen na." "Na'am mai Jannat." Ni dai zan sha yogurt." "Okay, to mu je ki sha," ya faɗa yana miƙewa da ita tsaye, amma tur ta ƙi tsayawa, sai ma kukan shagwaɓa da ta saka masa akan dole sai ya goye ta. Ai kuwa babu shiri ya duka ta hau bayan shi, kana suka haura part ɗin shi. Da kallon Lubna ta bi su baki sake galala kamar wata sokuwa, kamin ta miƙe tana tsinewa Jannat ta nufi bedroom ɗinta. Washe gari da safe kuwa Lubna ta shirya ta tafi hospital abinta ba tare da ta yi musu breakfast ba, tunda dama can bata saba yi ba. Su kuwa sai ƙarfe 10 suka tashi daga bacci, ko shi Hafiz ne ya tashe su saboda jiran Shahid da suke yi za su wani meeting yau da kusan kamfani uku, wanda suka haɗa da kamfanin Shahid ɗin. Bayan ya tashi ya tashe ta suka yi wanka a tare, kana suka yi wasan su, sai dai bai mata komai ba kasancewar baya so ya wahalar da ita, kuma idan ya biye wa Jannat ba zai je kamfani ba. Bayan sun shirya ne ya ce ta je part ɗin Isha ta yi breakfast domin sauri yake yi, ana jiran shi a ofis, idan ya dawo zai zo sai su dawo tare. Aiko Jannat na jin hakan ta tubure ta doka hannu a ƙasa ta ce ita bata san zance ba, dole sai dai ya je da ita. Murmushi kawai yayi domin ya san dama za a rina tunda ta saba bin shi ofis ɗin. Hakan yasa bai ce mata komai ba, ya janyo hannuwanta suka fito bayan ya sanya mata hijab. Suna fitowa da kanshi ya buɗe motar ya saka ta, kana shi ma ya shiga ya ja suka bar gida. Basu zarce ko ina ba sai kamfani. Tun da ya fakin motar suka fito ma'aikatan wurin ke kwasar gaisuwa, inda yake ɗaga musu hannu kawai, ita ko 'yan rigimar nashi na maƙale a jikin shi har suka isa tangamemen ofis ɗin shi. Wuri ta samu akan kujerar shi ta zauna, shi ko ya zauna akan tsakiyar ofis ɗin shi. Ya janyo tebul ɗin da ke wurin yana aikin shi. Hakan Hafiz ya shigo ya same su, zama yayi bayan sun gaisa da shi domin bai kula da Jannat ba. Suka ci gaba da aiki a tare yana nuna mishi yadda suka tsara abubuwan da za su yi. Kusan minti 40 suka yi suna abu ɗaya. Jannat kuwa tana can tana kallon wani Indian film a kwamfutan Shahid. Sosai ta bada hankalinta akan abin da take kallo domin love ne ake zubawa sosai tsakanin star ɗin. Inda yarinyar ciki ta zo ta zauna akan cinyar jarumin, ta haɗa bakin shi da nata tana ba shi wani ɗan iskan kiss, tana shafar jikin shi tare da goga mai tudun nonuwanta. Habawa, ai kamar tsikarar Jannat aka yi, ta kuma miƙewa cikin taɓara ta nufi uncle ɗin nata domin ta gwada abin da ta gani a kansa. Sai dai tana miƙewa tsaye ta ji cikinta na kiran Ciroma domin ba su yi breakfast ba. Tana zuwa ta faɗa jikin shi cikin shagwaɓa ta fara ƙornafin kuka tana birgima a jikin shi. "Oh ya salam my Jannat, menene kuma?" Ya faɗa yana ɗago ta daga jikin shi. "Uncle Shen na." "Yes my sweet, me kike so?"
Yunwa nake ji, zan ci nama nake so zan ci. Ok, bara na saka a nemo miki yanzu. Ya ƙara sai zancen yana janyo wayar shi ya kira wani daga cikin yaran shi da ke kamfanin ya saka su yi musu odan nama har da abinci. Sai da ya gama wayar kana ta yi kwanciyarta a jikin shi. Shi dai Hafiz baki kawai ya saki yana kallon ikon Allah. Lalle dole ne Jannat ta gigita wa Shahid lissafi. Irin wannan taɓara hakan, ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Baby Shahid, ba magana ne yau?" Ya faɗa yana murmushi. Sai a lokacin ta ɗago ta kalle, sai kuma ta ce, "La, Uncle Hafiz, yaushe ka zo?" Jannat, ai tun ɗazu ina nan, ke ce dai baki ganni ba, tunda bro na wurin hasken shi zai dishashe miki kowa. Yayi maganar cikin barkwanci. Jannat kan murmushi kawai ta yi, tana ƙara ɓoye fuskarta a ƙirjin Shahid da ya limshe kyawawan idanuwan shi kawai yana sauraron su. Shi ma Hafiz bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da duba abin da yake dubawa. Suna magana da Shahid ɗin jefi jefi. Ita ko baki ɗaya ta ba da gaskiyarta a gun kallon red lipstick ɗin shi masu sheƙi, tana kallon yadda yake juya su a hankali yana magana. Daga kwancen da take a jikin shi ta koma zaune akan cinyar shi tare da kafe shi da ido kawai tana kallon shi cikin shauƙi da tsananin son shi. Baki ɗaya lips ɗin shi sun gama tafiya da ita. Sai a yanzu ta tuna da abin da ta zo ta gwada akan shi, aiko kamar wadda aka tsikara kawai ta sarɓe lips ɗin shi cikin wani irin shauƙi da begen shi ta shiga tsotsa kamar ta samu sweet. Ido Shaidi ya waro cikin mugun mamakin ta ganin yadda take kissing ɗin shi a zafafe, ga kuma Hafiz zaune, amma kafin yayi wani yunƙuri ta riga da ta bi da shi, domin duka hannuwanta biyu na kan ƙirjin shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta sauya uncle ɗin nata lissafi, inda fitar numfashin shi ya canza lokaci ɗaya ya koma fita da sauri da sauri. Bai san lokacin da ya shiga maida mata martani ba tare da ƙara tallabo ta jikin shi sosai ya tallabe mazaunanta. Aiko ta ƙara samun abin da take so, domin sosai take jin daɗin kissing ɗin da take mishi, shi ma yana mata. Hafiz kuwa bawan Allah yana can kan shi a ƙasa yana ta faman nuna wa Shaida abubuwan da za su saki, yana ta magana amma ya ji shiru. Sai kuwa ya ji ana fusgar numfashi da sauri kafin abin ya koma gurnani saboda yadda Jannat ke murza mazaunanta akan cinyar shi. Dagowa yayi da nufin sauƙewa Shaidu masifa, domin ya ɗauka banza yayi da shi, ko da kuwa yana jin shi sarai tunda ya san halin kayan shi. Sai dai me, yana ɗagowa idon shi ya sauka a kansu suna manne da juna kamar ba gobe. Jikin Shaida har ya fara rawa saboda sha'awar ta riga da ta zo. Ido ya waro cikin mugun mamaki tare da miƙewa, hankali a mugun tashe ya fice daga ofis ɗin kamar zai kifa, yana ɗorawa Shahid ɗin zagi kamar ya make shi, ya nufi ofis ɗin shi. Yana zuwa ya zauna tare da rintso idon shi da ƙarfi yana salati cikin mamakin ɗan uwan nashi. Amma Shahid ba ƙaramin shege ba ne, a gaban nawa kuma da ‘'yata ko kunyata ba zai ji ba. Wata zuciyar ta ce, Ka daina ganin laifin shi Hafiz, irin wannan taɓarar da yarinyar nan ke zuba mishi wallahi dole ne ya manta da kowa da komai da ke gaban shi sai ita." Yana zuwa nan a tunanin shi sai kawai ya saki murmushi yana shafa sajen fuskar shi tare da cewa lallai tuzuru ya aure a inda ya dace. A can kuwa cikin ofis ɗin sosai suke kissing ɗin junansu kamar ba gobe. Sun ɓata lokaci sosai suna abu ɗaya kafin Shaidu ya cire bakin shi daga nata ya shiga ɓalla maɓallan rigarta, inda ya fito da breast ɗinta ɗaya ya ɗora a bakin shi a kai. Ita ko cikin shagwaɓa da kukan kissa na jan hankalin abokin tarayya take ta, "Uncle Shed na, sha kaɗan. Oh my God, my sweet baby, Uncle Shed ne ko? Eh, shi ne yake shan nono na, daɗi nake ji," ta yi maganar a shagwaɓe. "Wayyo my sweet Jannat, ki bar uncle ɗin nan, zan kama shi, ki yafe masa, kin ji babyn Shahid?" Ni dai a'a. Sai kuma ta ce, "Wash Uncle Shahid." Kafin ta yi saurin karɓe nononta daga bakin shi, cikin sauri ta duro daga kan cinyar shi cikin wani mugun daɗi ne ya kawo musu ziyara. Lokaci ɗaya suka shiga yes a tare suna ihun sumbatu, domin kam ga dukkan alamu sun fita hayyacinsu saboda daɗin da suke jiyar da junansu. Tukunna suka ƙara maƙala juna, inda Shahid ya kafe ta da ido kamar yana kallon ta da mamakinta cikin mugun santa da baya ɓoyuwa a gare shi. Ita ɗin ma shi take kallo tana limshe shanyayyen idanuwanta kafin ta koma jikin shi ta lafe. "Uncle Shahid na, yunwa nake ji." "Oh," ta faɗa tana son tada mishi da wata rigima. "Oh, I am very sorry, my uncle ɗin Uncle Shed. Uncle Shed ya ƙara jagulo yunwar ku, so sorry. Oya mu je mu yi wanka sai mu zo mu ci abincin. Ko abin daɗin uncle?" Ya yi maganar yana lakace mata hanci tare da ɗaukar ta cak sai bedroom ɗin da ke cikin ofis ɗin. Wanka suka yi kana suka fito suka mayar da kayansu. Suna gama saka kayan kira na shigowa wayar Shahid ɗin. Hakan ya sa ya nufi wayar ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren Hafiz ya ce, "To idan ka gama Latse min ya, ai sai ka zo tun ɗazu baƙin mu sun zo, kai kawai ake jira. Na ƙi kiran ka ne domin na san muddin ka zo cikin wannan yanayin babu abin da za ka tsinana. Gara ka rage zafi tukunna. Allah ba don haka ba ɗauke baby zan yi na maida ta gidan Abba, sai na gaya za ka yi da fitinar ka. Hafiz ya faɗa cikin son neman magana. Shi dai Shahid murmushi kawai yayi ba tare da ya ce kuma ba, yana tunano daɗin da bebin shi ta bashi. Yanzu har Hafiz ya yanke wayar bai sani ba. Sai daga baya ya gano ashe Hafiz ɗin baya kan layi. Hakan yasa ya janye wayar yana murmushi. Kafin ya yi magana aka yi knocking ɗin ofis ɗin. Izinin shigowa ya bada. Wani ma'aikacin shi ne da ya saka ya yi musu odan abincin shine ya dawo. Karɓan kayan abincin kawai yayi tare da yi wa yaron godiya ya tafi. Ijiye abincin ya kana ya kalli Jannat ya ce, "My sweet Jannat, zo ki ci abinci kin ji, kafin na dawo meeting za mu shiga, kin ji babyn uncle?" Ya faɗa cikin rarrashi. Aiko Jannat ta kamar bata san rarrashin ta yake yi ba, ta tubure dole a tare za su ci, idan ba haka ba ba za ta ci ba. Ba yadda Shaidu ya iya da 'yan rigimar tashi, hakan ya sa dole ya zauna suka ci a tare. Sai da suka gama kana ya fice daga ofis ɗin cikin sauri. Da kallo ta bi bayan shi har ya ɓace wa ganin ta, kana ta saki murmushi ta ce, "Idan ka tafi meeting ɗin nan Uncle Shade, ina na san lokacin da zaka dawo, bayan kuma kai ma baka yi breakfast ba duka muka fito. Gara ka ci tukunna ka tafi, na san idan ba hakan na yi ba ba za ka ci ba. Gashi Anty Habiba ta ce na daina bari kana zama da yunwa. Yanzu kuwa tun da ka ci, a yi meeting lafiya." Ta ƙarashe zancen tana miƙewa ta shiga gyara mishi ofis ɗin, ganin sun ɗan hargitsa shi. Lubna. Da yamma bayan ta shiga daga aiki, kai tsaye gidan Fina ta nufa. Ko da ta je ta samu Bash bai zo ba kamar yadda suka yi, amma ya ce zai zo da daddare. Hakan ya sa Fina ta fito ta shiga motar Lubna ɗin ta ce su je. Da mamaki Lubna ta ce, "Ina kuwa za mu je, Fina?" "Ke dai mu je kawai na ce." "Ok," cewar Lubna tana ta da mota. A hakan suka harba kwalta, Fina na nuna mata inda za su yi, har suka nausa wani ƙungurmin jeji. Sosai suka yi tafiya a ciki kafin su zo gun wata bishiya. Fina ta ce su tsaya a nan. Bayan sun tsaya suka ƙara takawa da ƙafa har suka zo gun wata bukka da ke wurin. Suka tsaya kafin Lubna ta ce mu je mu. Ta ce, "Kin ga ƙawata, ki nutsu a nan wurin inda za a ƙwato miki ‘'yanci ne. Wuri ne inda za a yi miki yadda kike so da shegiyar yarinyar nan. Saboda hakan kar ki kawo wargi, duk abin da kuwa ya ce miki to fa kawai ki karɓa, kamar idan ba hakan ba za a samu matsala." "Ok, ba damuwa ƙawata, in dai zan samu abin da nake so to ba abin da ba zan iya aikata ba, mu je," cewar Lubna cikin dakiya. Murmushi Fina ta yi kafin ta riƙo hannun Lubna ɗin suka kutsa kai cikin bukkar.